Gidauniyar Aitam ta ƙaddamar da kwamitin da za su gudanar da musabaƙar karatun Alkur'ani mai girma ga marayu zalla da za a gudanar a jihar Adamawa. Alhaji Umar Babangida Mahmud, hakimin Hong kuma ɗan malikin Adamawa, shine shugaban gidauniyar Aitam ɗin a jihar Adamawa, ya yi ƙarin haske dangane da ayyukan Aitam ɗin.
Tana da reshe na national, kuma tana da rassa kusan kan jihohin Najeriya wadda Adamawa tana ciki. A na Adamawa kuma, cikin kaddarawar Allah, ni ne nake shugabantar ta a yanzu. Kuma aikace-aikacenta marayu ne zallanta. Aikace-aikacenta kulawa, tarbiyya, lura, makarantinsu, rashin lafiyansu, abincinsu, rigunansu ko tufafi kenan, da sauransu.
Asama'u Abubakar ita ce mataimakiyar amiran gidauniyar Aitam ta ƙasa, ta gudanar da jawabi kamar haka.
Ne ba mu ikon taro a cikin wannan makaranta mai albarka, da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma wannan makaranta albarka da ɗalibanta da kuma malaman da suke kula da wannan ɗaliban makaranta. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah kuma muna ƙara addu'a ga wannan shugaba na wannan makaranta wanda ya assasa wannan makaranta, ubanmu hakimin Hong kuma Hadimin Qur'an. Masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwarsa albarka da zuriyarsa gaba ɗaya. Alhamdulillah, kamar yadda aka yi bayani, abin da ya tara mu a cikin wannan hall mai albarka, mun taru ne batun program na musabaka na Aitam, bi ma'ana gasan karatu na marayu zalla, marayu zalla wanda duk bayi da uba, wanda shi ake kira maraya, ba wanda bayi da uwa ba. To irin wa'annan shi ne aka zaɓo za a musu musabaka. Kamar yadda aka sani, an saba musabaƙoƙi kala-kala, amma duk yawanci ga musabaƙoƙin da ake, yawanci yara ne masu uba. To wannan shi ne aka tana da wannan musabaka ta marayu zalla, wanda kuma insha Allah, kamar yadda babanmu ya gabatar, za a gabatar da wannan musabaka insha Allah on 26, 27, 28 closing.
Abdulhamid Idris shine shugaban kwamitin shura, ya bayyana cewa.
Amma Adamawa yau muna shekara ta biyu. Ya kuma dace in Allah ya yarda a wannan farfajiya mai albarka, Alhuda Islamic Center, shi ne bana wanda za a yi wannan musabaka na jihar Adamawa gaba ɗaya za a yi shi a nan. Muna yi wa wannan makaranta murna da samun wannan abin alheri a jihar Adamawa. Ba da bata lokaci ba, kamar da mai girma ya umarce ni, zan fada sunaye. Bayan na fada, kowa ya san ina aka sa shi, wani kwamiti aka sa shi.
Kwamitoci da aka ƙaddamar dai sun haɗa da na kuɗi, tsaro, masu saukar da baƙi, kyaututtuka, abinci, watsa labarai da dai sauransu. Alhassan Haladu, labaran Annur.